بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 3 ga watan Zulhijja, watan 12 a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 20 daidai ko 20 ga watan uku shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na huɗu. Matashiyar magana da za mu tashi akan ta babu taubati. Babu taubati. Malamai masu sharhi suka ce babu at-taubati, yadda zance yake haza babu taubati, sai zanto haza shine mubtada, babu khabar ɗinsa kenan, wa huwa mudaf, at-taubati ko mudafin ilayhi. Wato wannan babi ne da yake magana akan tuba, babi ne da zai magana dangane da tuba. Shi lafazin at-taubatu asalinsa daga fi'ili madi ne taba, mudari'insa ya tubu, masdar din sai a ce taubatan, taba ya tubu taubatan, ko taba ya tubu mataban. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wato tuba, an gane ko lafazinsa a larabta kenan. A shari'ance idan an ce tuba, kowa ne ya tuba, ma'anarsa wane ya dawo daga rakiyar ayyukan da ke fusata Allah zuwa ga ayyukan da ke yardar da Allah. Mutum ya daina wani aiki cikin ayyukan da ke jawo fushin Allah, ya koma wa wani aiki cikin dangin ayyukan da ke jawo yardewar Allah da amincewarsa. Wannan babu ne da yake magana akan tuba. Imam Nawawi ya ce qala ulama at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin. Yace malamai sun ce ita tuba wajibi ce akan kowane zunubi. Dukkan nau'in zunubi da mutum yake yi wajibi ne gare shi ya tuba. Allah ya tilasta masa ya tuba. Fa in kanat al-ma'siyatu bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala la tata'allaqu bi haqqin adami falaha thalathatu shurut. Yace fa in kanat al-ma'siyatu, idan saban da mutum yake ya kasance bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala, sabo ne da ya shafi tsakanin bawa da Allah kadai, la tata'allaqu bi haqqin adami, ita wannan ma'asiya din ba ta da alaka da haƙƙin wani ɗan adam. Wato kenan kamar zina, kamar shan giya, kamar tata, dukkan wannan abu ne da yake da alaka tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, baya ratayewa da haƙƙin ɗan adam. Amma kaga sata kuwa akwai sabawa Allah a ciki, sannan akwai haƙƙin mai haƙƙin ɗan adam. Haka zamba cikin aminci, haka 419, haka fizge, haka sane, haka fashi da makami, dukkan waɗannan ɗoriya akan kasancewar su saban Allah, to kuma suna da alaka da haƙƙin ɗan adam. Wato kenan sai wannan ke kasa mana zunubi dangane da sharuɗan tuba. Zunubai suna kasuwa gida nawa kenan? Gida biyu. Wannan da za ku rage abin nan. Imma dai wanda yake da alaka da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, imma wanda baya da alaka, wato wanda yake da alaka da haƙƙin bawa ko wanda baya da alaka da haƙƙin bawa. An gane ko? Yace idan zunubi tsakanin bawa ne da Allah shi kadai, ba alaka da haƙƙin wani dan adam, falaha salasatu shurut. To irin wannan ma'asiya din sharuɗan tubanta sharuɗa ne guda uku. Ahaduha, na farko, mala ya haƙuri idan ba sa ji sa faɗa sai ku tsara. Ahaduha, na farko, an yi kuli'a anil ma'asiya, mutum ya bar wannan saban nan take daga lokacin da sako ya je masa cewa babu kyau, daga lokacin da nassi ya zo wanda ya haramta masa wannan, ilimin sa ya kai ga sanin haramun ne, to daga lokacin ake son yayi watsi da abu. Ba zai jinkirta ba zuwa gobe, zuwa jibi, zuwa gata, daga lokacin zai bari. Abu na farko kenan, sharadin farko. Wasani, na biyu, an yandama ala fi'liha, mutum yayi nadama bisa ga aikin wannan saban, kan cewa yayi da na sani me yasa na aikata kaza, da na sani da ban yi kaza ba, ya ciji yatsa bisa ga kwanakin da suka shuɗe gare shi yana aikin wannan barna. Wasalisu, abu na uku, an yi azima Allah ya uda ilaiha, yayi azama ya kulla niyya a zuci cewa ba zai sake komawa zuwa ga wannan aikin safan ba. Fa in fuqida ahadu thalathati, idan an rasa ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda uku, lam tasihha taubatuhu, tubansa bata inganta ba.
Sharuɗa nawa kenan? Uku. Wannan idan sabo ba haƙƙin dan adam ne. Sharadi na farko al-iqla'u anil ma'siyah, mutum ya bar saban nan take. Sharadi na biyu an yandama, yayi nadama bisa ga abin da ya wuce. Sharadi na uku al-azamu, shine mai azar ke cewa niyatu Allah ya'uda ila zambin bima baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, shine ma'ana an yuqli min az-zambi kenan. An yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To malamai ba su da wani kace na ce dangane da niyya, mutum ya kulla niyya ba zai sake komawa ba. Amma inda rikici yake kan sharuɗan guda biyu, yin nadama. Suka ce nadama ai abu ne wanda yake ba aiki ne na gaba ba, wato ba aiki ba ne ba, inna ma huwa infi'alun la fi'lun. Idan an ce infi'alun ban san yadda zan fassara shi a wasu ba, emotion ne, wato shi ba aiki ba ne da ake aiwatarwa, risnawar zuciya game da abin da ya riga ya faru ne. Zuciya ta yi da na sani kan abin da ka aiwatar a baya, wannan shi da nadama. Suka ce to ai wannan ko tunda ba aiki ne da mutum zai zartas ba, to yana da wahala a ce kowane mutum ya yi nadama kan abin da ya wuce. Dan me aka sanya nadama ta zanto sharadi cikin sharuɗan tuba? Kun gane ko? Suka ce inda aiki ne wannan ba wahala, Allah na kallafa wa mutum aiki irin wanda zai iya, amma abin da ba aiki ba ya Allah zai kallafa maka shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ga sharadi Ubangiji ta'ala wato baya dorawa mutum sai abin da zai iya. Suka ce shi ko annadamu yin da na sani ɗin nan wani abu ne wanda yake canjuwa daga wani zuwa wani, dan me za a kallafa mutum shi? To sai malamai ke ba da ansa cewa ba ita nadamar sai aka kallafa maka ba, sabubban da ke haifar da nadama ne aka kallafa maka, abubuwan da ke durƙusawa su haifi nadama. Kamar me? Shine yiwa kanka kididdiga, ka tsaya tsayi ka yi tunanin girman wanda ka sabawa, shine wa Allah ta'ala. Ka yi tunanin irin azabar da ya tanada ta wutar jahannama dangane da waɗanda suka aikata wannan barnar, wadda wutar duniya kaɗai ba za ka iya jurewa zafinta ba. Wutar duniya da muke ji da gani, akwai wanda zai iya riƙe garwashi a hannunsa har ya huce? Ba zai iya ba. To wannan zafinta da raɗaɗinta kashi ɗaya ne cikin 70 na wutar lahira. Idan mutum ya tuna girman wanda ya sabawa, ya tuna uƙubar da ke jiran masu laifin irin wannan, sai wannan ya jagorance shi ya haifar masa zuwa ga yin mai da na sani kan abin. Ashe ita nadamar ba ita aka wajabta mutum ba, amma an wajabta mutum mai yin abin da zai haifar da nadama. Al-asbab allati tuaddi ila nadami, al'amuran da ke haifar da nadama su aka wajabta dan adam, amma ba a wajabta nadama tunda nadama tana canjuwa daga dan adam zuwa dan adam. Amma duk wanda ya gane, ai in ka gane tsadar abin da ya kubuce ma shine zaka yi da na sani me yasa ya kubuce mu. In ka gane kimar abin da ka rasa shine in aka sanar da kai daga baya sai ka gane yanzu abu kaza na ƙyale na ƙyale na ƙyale, sai kai me nadama. An gane ko? Kana jin shahararren wani malami a ƙasar Makka sunansa Sheikh Abdulaziz ibn Baz. Kana jin shahararren wani malami a ƙasar Jordan sunansa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan dukkan manyan malamai ne na hadisi. Ka karanta littafinsa kana shauƙin ganin sa, ka je aikin haji ko umara, sai ga wani dattijo makaho ana jan sa riki riki ya zo zai wuce, rigarsa duk gaba ɗaya kamar an kwato daga bakin kura. Tsammanin ka mabaraci ne, yana cewa assalamu alaikum, ana gaisa da shi, kai ma ka dan ba da hannunka da kyar dai, kai ka ga ba dalilin ba da hannu. Sai bayan ya riga ya wuce, da aka zo aka ce ya ka gama da bin Baz, sai kace ban gama da shi ba. Ke ba ga wanda dattijo makaho siriri an wuce da shi ana jan shi rigar shi kaza kaza kaza. To wannan shine bin Baz, me zaka ji? Kaga zaka yi me? Nadama kan me? Da ka san shine, ashe da ka tsaya ka kashe kwarkwatan idanka. Amma me yasa ya wuce ba tare da ka kashe kwarkwatan idanka ba? To kaga wannan tunanin nan shine kaza, sai ya tuna maka kimar sa, sai yasa kai nadama. Amma ba wai daga cewa shine bin Baz ba kai nadama, sai da kai tunanin me matsayin abin da ka rasa. Kun fahimta ko? To shi yasa aka ce abin da ke haifar da nadama shine aka tilastawa bawa. Abin da ko zai haifar maka da nadama shine muhasaba, kai wa kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Yi wa kanka kididdiga laifinka na yini cikin awa 12, kaga girman laifin, kaga cewa inda gwamnan jihar garin ku kuka saba da shi ko shugaban ƙasar ka, kai ka riga ka san kana cikin wahala. To yaya girman Ubangiji allazi huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, wanda yake lillahi al-izzatu jami'an, wanda yake lahu mulku samawati wal ard. To wannan fa shi na sabawa. To kaga wannan sai jagoranci mutum zuwa ga yin nadama. To wannan sharadi ne cikin sharuɗan tuba. A ce kenan idan mun tuba yana da kyau mu ninka kididdigan laifin, mu ga girman laifin, mu ga girman wanda muka saba, mu yi tunanin abin da aka tanada na azaba, mu tuna wannan awannin da muka yi muna sabo fa hasara muka yi. Inda a ce mun yi rabin su muna istighfari ko karatun Qur'ani ko salatin annabi, mai za mu samu lada? Ai yana da yawan gaske. To amma sai suka wuce ba mu yi lada ba, mu samu lada ba, doriya akan mun rasa lada kuma sai muka yi zunubi. Duk wannan sai sa mutum ya yi mai nadama. To sai al-iqla'u min az-zambi, suka ce shi ma abu ne mai wahala. Al-iqla'u min az-zambi shine mai ahlari ya fito da shi fili, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha.
Suka ce ba kowane sako ba ne mutum zai iya bari a zamanin da yake cikin sa. An fahimta ko? Ba kowane sako ba ne mutum zai iya bari daidai lokacin da yake cikin sa. Kila wani zaka iya, wani saban ko da yawan su ba zaka iya ba. Kana cikin labarin ƙarya sai ka tuna cewa ƙarya babu kyau, daga lokacin da kai sentence biyu zaka kawo na uku, ba sai ka dakata ba? In kana mutalabbisan biha, labarin bai yanke ba sai ka dakata ka ce kai jama'a ƙarya fa nake yi, abin nan ga yadda ki ka riga ka yanke. To wannan kaga mutum zai iya dainawa. Sai suka ce to amma ina ga mutumin da ya kirayi mutane zuwa ga bid'a, ya cewa mutane ga wani abu mai falala kishiyar abin da annabi ya zo da shi, mutane sun je suna ta yi shekara da shekaru suna ta zunubi, shi yana yi yana zunubi kuma yana kiran mutane akai kuma suna da zunubi. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Muslim, dukkan wanda ya kirayi mutane zuwa ga wata barna to yana da barnarsa na yayi aikin, yana da barnar adadin mutanen da suka yi mai suka ansa masa komin yawan su. To shi ya tuba, sauran waɗanda ya kora ya bid'a ko ba da daman ya ce su ma dole su tuba a yanzu. Yanzu kenan ko shi ya tuba zunubin koya musu fa. Kaga dake nan yanzu al-iqla'u min adh-dhanbi zai masa wahala kenan. Ko fahimci wannan da kyau? Na biyu suke buga misali, suka ce mutum ne yayi babakere ya ƙwace flotin wani, ya ƙwace gonar wani, sai dai ya gida a ciki. Yana zaune a ciki sai wa'azi ya zo masa, sai ranar ya samu karayar zuciya, ya ga ya kamata ya tuba. Daga cikin sharuɗan tuba kaga zai kulla niyya daga yau ba zan sake yin kwacen gida ko fili ba. Daga cikin sharuɗan tuba kuma wa an yi turkal ma sai tafi sa'atiha in kana mutalaffisan biha. A yanzu yayi kaka gida kan filin wani, ya gina gida, yayi menene, yayi komai da komai, sai yanzu yayi nadama cewa babu kyau. To ya zai fita daga cikin wannan gidan? Malamai suka ce ai lokacin da yayi nadama cewa babu kyau ba ya ce zai dana ba ne ba. To daga lokacin da ya tuba babu kyau, tsawon takun da zai yadi 100 ko yadi 200 kafin ya fita, ko kafa 100 ko kafa 50 kafin ya fita daga cikin gidan, ai ya mamaye yana taka filin wani ne ba tare da yarjewar mai shi ba. Ba haka ba ne ba? Wanda kuma sako ne. Ka annahu yatasarrafu fi mulki gairi, kamar yana tasarrufi cikin haƙƙin da ba nashi ba. Kafin ya fita ma dai dole ya taka wa, ya taka fulotin wani, ya fita gidan wani ba da haƙƙinsa ba. To ballantana a ce kuma kafin ya fitar da motocinsa, ya kwashe kayan ɗakinsa, ya kwashe iyalansa, ya yi menene, duk wannan mintuna nawa zai ɗauka, ko awa nawa zai ɗauka kafin ya yi ƙaura. To duk wannan ƙauran duk da ya tuba a baya, to yanzu kuma ai gashi bai fita daga cikin abin ba. Al-iqla'u min zambi kenan bai tabbata ba. Ina fata an fahimta. Sukan buga wani misali da wani abin da zai wahalan faruwa, to amma dai suna kawowa ala taqdir wa ko'i. Mutum ne wanda yake mai ta'addanci, ya harba kibiya, kawai zai ta'addanci ga wani, kibiyar ta tafi tana sararin samaniya, kafin ta kai zuwa gare shi kuma sai yayi nadama sai ya tuba, ga kuma kibiya ta tafi. Wannan daga lokacin da tuba ta zo, ranar ratan tafiyar da ta rage ta kai zuwa ga wanda ya harba, wannan duk cikin mai yake kenan. To alakila min zambi kenan shi bai samu gare ki ba. Kuna fahimta da kyau? To sai malamai suka ce dukkan waɗannan ana magana ne kan al-iqla'u min zambi fi ma huwa maqdurun alaihi, cikin abin da kake da ikon ruwa gare shi. Amma yanzu ka tuba da ƙwace na gida, yanzu kana cikin gidan da kai ƙwace, ai mintunan da zaka ɗauka kafin ka fita, kafin ka yi kaura, kafin ka ƙwace iyalanka, wannan ba a kiransu da suna zunubi. Saboda duk wanda ya ce kawai daga tuba yanzu kamar kiftawar ido ka fita da iyalanka, ai wannan wani abu ne wanda baka iya yin sa. Allah ko baya kallafa mutum sai me? Sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Dan haka al-iqla'u min az-zambi kenan fi ma huwa maqdurun alayhi. Amma fi gairi ma huwa maqdurun alayhi, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba kallafa mutum. Ina fatan kun fahimci sharuɗan nan guda uku. Dukkan sabo da bawa zai yi tsakaninsa da Ubangiji cikin abin da ba haƙƙin ɗan adam a ciki, sharuɗan tubansa su ne guda uku nan. Idan an same su, su duka tuba ta tabbata. Idan an rasa ɗaya daga cikin su, tuba bata inganta ba. Wa in kanat al ma'siyatu tata'allaqu bi adamiyyin fa shurutuha arba'a. Amma idan sabo da mutum ke yi na alaka da haƙƙin bawa kuwa, to sharuɗan wannan saban, sharuɗan tuba daga wannan saban guda huɗu ne. Hadhihi salasa, waɗannan ukun da muka ambata na baya suna ciki. Sai me? Abu na huɗu, wa an yabra'a min haqqi sahibiha, ya barranta daga haƙƙin wanda ya cuta din. Fa in kanat malan, in abin dukiya ce ka ƙwace ta wani, ko kai masa damfara, ko kai masa wayo, aw na hawa ko makamancin dukiya, raddahu ilayhi, sai ya mayarwa da mutum abin. Shine me sharadin tuba kenan, ya mayarwa da mutum abin da ya san ya ƙwace masa na dukiya, ko ya sace masa, ko ya yi masa fashi, ko ya yi masa damfara, ya mayar maki. Wa in kanat hadda qazfin, idan misali haddi ne na kazafi, wa nahwahu da makamancinsa, Makkanahu minhu, sai ba shi iko dan ya je ya kai kansa ƙara kotu da kansa, ya ce na yi wa.